Fikira 24 TV, labarai da babu gargada a cikinsu. Idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko, to dan Allah dan Annabi ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ma'abota Fikira 24 TV, barkanku da wannan lokaci. A yau za mu kawo muku jerin wasu fitattun mutane waɗanda aka yi wa kisan gilla a Najeriya tun daga shekarar 1966 zuwa shekarar 2016. To amma kafin mu je ga kaiwa ga jerin waɗannan mutane, idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar like, ku yi comment da abin da ku gani, sannan ku daure ku ɗan kalla zuwa ƙarshen gajeren bidiyon da za mu sanya muku a gaba. A ranar 2 ga watan Yulin 2016 aka kashe Godwin Aremu, ɗan majalisa ne a jihar Oyo da ke kudancin Najeriya. Har yanzu ana bincike kan makasudin kisan nashi, wanda zuwa yanzu ba a tabbatar da abin da ya sa aka kashe sa ba. Haka zalika, a ranar 16 ga watan Oktoban 2011, Madu Bintube, ɗan majalisa a Borno, aka kashe sa shi ma, wanda yanzu haka ake tunanin ƙungiyar 'yan tawaye ta Boko Haram su ne suka kai ga kisan nasa. Sai ranar 23 ga watan Disamba 2001, Bola Ige, wanda ya kasance ministan shari'a a Najeriya, aka kashe sa, wanda shi ma har yanzu ba a kai ga bayyana makasudin kisan nashi ba. Sai Kudirat Abiola, wanda aka kashe ta a 1966. A ranar 19 ga watan Oktoban 1986 aka kashe wani babban ɗan jarida da ake kira Dele Giwa, wanda shi ma zuwa yanzu ba a tabbatar da makasudin kisan nashi ba. Sai 13 ga watan Fabrairun 1976 aka kashe tsohon shugaban Najeriya Murtala Muhammad, wanda aka kashe sa a ƙoƙarin yunƙurin yin juyin mulki wanda Buka Suka Dimba ya jagoranta. Ranar 26 ga watan Yulin 1966, Johnson Irinso, tsohon shugaban Najeriya, shi ma aka kashe sa a ƙoƙarin yin juyin mulki wanda Theophilus Danjuma ya jagoranta. Ranar 29 ga watan Yulin 1966, rana guda kenan da aka kashe Irinsu, shi ma aka kashe Adekunle Fajuyi, wanda ya kasance shugaban soji a wancan lokaci, shi ma aka kashe sa a ƙoƙarin juyin mulki wanda Theophilus Danjuma ya jagoranta. Hakanan dai a wannan kisan dai aka kashe Festus Oketi Obu, wanda ya kasance minista ne a wancan lokaci. Sai ranar 15 ga watan Janairun 1966, wanda aka kashe Samuel Akintola, wanda ya kasance firaministan yankin Yamma. Shi ma an kashe sa ne a ƙoƙarin yin juyin mulki. Haka zalika, a ranar ta 15 ga watan Janairu dai na 1966 a kashe Ahmadu Bello, wanda ya kasance firaminista na arewacin Najeriya, shi ma an kashe sa ne a ƙoƙarin juyin mulki. A ranar dai aka kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda ya kasance shugaban Najeriya na farko, wanda aka kashe sa a ƙoƙarin juyin mulki da aka shirya. Waɗannan su ne jerin wasu daga cikin fitattun mutane da aka kashe su a Najeriya, wanda kuma kisan ya zama kisa na gilla, wanda ya auku daga 15 ga watan Janairun 1966 zuwa ranar 2 ga watan Yulin 2016. Za mu ci gaba da kawo muku jerin abubuwa da suka wakana a Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da Fikira 24 TV domin samun labarai ingantattu, sahihai da babu gargada a cikinsu. Ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, za ku iya yin comment da abin da kuka ji ko kuka saurara a wannan ɗauka. Fikira 24 TV, labarai da babu gargada a cikinsu.